To, assalamu alaikum. Mai tambaya na farko yana cewa wai meye gaskiyar cewan da ake Imam Bukhari kafin ya rubuta hadisi ɗaya a cikin Sahih Bukhari sai ya sallah, ya yi ɗawafi, ya yi addu'a, sai ya ji zuciyar shi ta natsu ta gamsu cewa hadisin daga Annabi take yake, sannan ya rubuta. Wai malam, ya inganta?
Gaskiya ne. Malaman duk da suka yi tarihin shi da waɗanda suka yi rubuce-rubuce akan ilimin shi sun tabbatar da mafi yawancin maganganun da ya tambaya a kai. Wato da ya rubuta littafin, bayan ya yi kanikanci ya tabbatar hadisi ya inganta a ilmance, shine muswaddar kenan, ya rubuta shi gashi nan ya gyaggyara ya tabbatar. To sai taso sai ya taho Ka'aba, sai zo ya zauna, sai kuma ya fara kwafe littafin. To duk hadisin da zai kwafa ya sa a inda zai tabbatar wadda zai danka wa duniya shi, sai ya yi sallah raka'a biyu, ya yi addu'ar istikhara, ya tabbatar zuciyar shi ta natsu, to sai ya kwafe shi a nan. Duk hadisin da ya ji zuciyar shi bata natsu ba, ko ya ba hadisin ya nemo wani ya sa ya irin wannan aikin, ko kuma ya bar babin haka. Shi yasa a cikin Sahihul Bukhari za ka ganin wani wurin ya sa babu kaza, sai ka ga ba hadisi. Daga baya ne ya tunanin hadisin bai dace ya zauna nan ba, kuma bai samu wani ba, sai ya bar maka babin dan ya bayyana maka abin da babin yake cewa. To ra'ayin shi kenan a fiqhu. Amma hadisi fa sai ce akwai hadisin amma bai cika sharaɗin ba, ko da ya inganta amma bai cika sharaɗin ba. Wannan maganar babu shakka hatta Abdullahi Gwandu ya faɗe ta. Na'am.